الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya dace da 18 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 14 ga watan tara a shekara ta 2022 miladiya. Zama na 38 a cikin ci gaba da karatun wannan littafi mai girma, littafin Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin babu sujudi sahwi wa ghairuhu, babi da zai magana wa ghairihi, babi da zai magana yake magana akan sujjada ta rafkanuwa da wasu sujjadojin wanda ba su ba. Don kuwa a cikin babin malam ya kawo mana hadisai da suka yi magana akan wato ainihin sujudu shukuri, sannan ya kawo mana hadisai da suka yi magana wato ainihin akan sujudu tilawatil Qur'an. Shi yasa a farkon babin ya ce babu sujudi sahwi wa ghairihi. Idan 'yan uwa suna tare da ni, za mu tashi ne akan hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Malam ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu قال سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في إذا السماء انشقت وقرأ باسم ربك، رواه مسلم. ما إمام أبو هريرة إتي سجدنا مع رسول الله، من يسجد تا تلاوة تكراتون Qur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi iza sama'un shaqqat, a cikin karatun wannan sura ɗin. To ‘yan uwa sun ce an tsallake wani abu. A wali Ahmad za mu tashi? To, wali Ahmad wa Abi Dawud wa Nasa'i min hadisi Abdullahi bin Ja'farin marfu'an. Wani hadisi ne na bayan wali Ahmad ɗin? Wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud radiyallahu an da ya ce falamma sallama ƙila lahu ya Rasulallah a hadasa fi salati shay'un qala wa ma zak qalu sallaita kaza wa kaza. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu raka'a biyar a cikin sallah. To shine malam ya ce wali Ahmad, Imamu Ahmad ma yana da ruwaya, wa Abi Dawud da Abu Dawud wa Nasa'i da Imamun Nasa'i min hadisi Abdullahi bin Ja'farin, ta hanyar Abdullahi bin Ja'far marfu'an, hadisin kuma marfu'i ne daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man shakka fi salatihi, duk wanda yayi sallah a cikin yayi shakka a cikin sallarsa, falyasjud, to yayi sujjada sajidataini, sujjada guda biyu, ba'da ma yusallim, bayan yayi sallama. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, Imam Ibn Khuzaima ya ce hadisin ingantacce ne. To wannan hadisin yana cikin hujjar waɗanda suke ganin ita fa rafkanuwa idan kai ta a sallah, ƙari kai ko ragi kai, kawai sajada ba'da salami, za ka yi sujjada ne bayan sallama. Amma ya bayyana a gare ku ana kuma yi kafin sallama. Ina jin an gane. Wannan ne ya bayu ga ahlul zahir suka ce kowane hadisi a ajiye shi a gurbinsa, kamar yadda bayani ya gabata satin da ya wuce. Malam ya ce wa anil Mughira, haka kuma an rawaito daga Mughira bin Shu'ba, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce tabbas Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce iza shakka ahadukum, Idan ɗayan ku yayi kokwanto ai fi salatihi, a cikin sallarsa, ai iza shakka ahadukum fi salatihi kam salla, idan ɗayan ku yayi shakka a cikin sallarsa wai raka'a nawa yayi ne, shine shakkar da ake magana. Faqama fi raka'ataini, sai ya miƙe a raka'a biyu, ya zaci raka'a ɗaya sai ya miƙe ya ƙaro ta biyu, ko kuma ya zaci raka'a uku yayi sai ya miƙe ya tafi ta huɗu, ashe raka'a biyu yayi, ya kamata ya zauna ne yayi tahiya sannan kuma ya miƙe. Faqama fi rak'ataini, sai ya miƙe a raka'a ta biyu ba tare da ya zauna yayi tahiya ba. Fastatamma qa'ima, annabi ya ce har ya cika tsayuwa, bi ma'ana ya har sai da ya tsaya sannan sai tuna bai yi tahiya ba. To fa a falyamdi, ya ci gaba da sallarsa, wal yasjud, sai yayi sujjada sajidataini, sujjada guda biyu. To a nan wajen in kuka lura kawai annabi ce yayi wal yasjud sajdataini. To qabla salami an ba'da salam, kafin sallama ko kuma bayan sallama, yaushe zai yi sajdataini? To wannan kuma wannan ruwayoyin kuma suna cikin ruwayoyin waɗanda suke cewa kaga ko kai qabla salami ko kai ba'da salami duk yayi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam kawai cewa yayi wal yasjud sajdatayn. Wa illam yastatimma qa'ima, wa illam yastatimma, idan bai cika tsayuwarsa ba, bi ma'ana idan yana shirin tashi. Kun sa akwai lokacin da ka sa ƙafafuwanka a hannayenka a ƙar, ka yunƙura gwiwoyinka sun bar ƙasa amma hannayenka ba su bar ƙasa ba, to shine baka cika miƙewa ba, baka gama miƙewa ba. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in lam yastatimma qa'iman, idan kuma bai gama miƙewa ba, to falyajlis, ya koma ya zauna, wala sahwa alaihi, kuma babu rafkanuwa a gare shi. Bi ma'ana ba za a ce to dan miƙe wannan da jikinsa ya yi ƙari a sallah kuma sai ya yi sujada ba, a'a, ya koma ya zauna kuma wato ainihin la sahwa alaihi. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Daraqutni wal lafdhu lahu bi sanadin da'if, da sanadi wanda bai inganta ba. Hadisin bai wuce ba kenan ko? To haka kawai bi sanadin da'if, a'a sai an yi bayani me yasa hadisin ya zama da'ifi. Malamai suka ce gaba ɗaya hanyoyin da hadisin ya zo, ya zo ne ta hanyar Jabiru Ju'fi. Wannan Jabiru Ju'fi kuma suka ce da'ifi ne, hadisinsa bai inganta ban. Kaga ruwaya ta hanyar Jabiru Ju'fi, hadisinsa bai inganta ba. Imam Abu Dawud yake cewa laisa fi kitabi an Jabiru Ju'fi ghaira hadha alhadis. Yace gaba ɗaya sunan na Abi Dawud ban fidda wani hadisi ta hanyar wannan rawi ɗin ba in ban da wannan hadisin na gabanmu. Ina jin an gane. To hadisin dai bai sha ba, bai wuce ba. Da a ce hadisin ya wuce, abin da hadisin yake karantar da mu, lokacin da ka yunƙura za ka yi wani ƙari a sallah ko kuma za ka yi wani ragi a sallah, sai ka tuna kafin ka cimma yin ƙarin ko ka cimma ragin, sai ka dawo ka gyara sallar ka, to babu rafkanuwa a gare ka. Ina jin an gane.
Limamin da kuma sai da ya miƙe sai kuma ya dawo.
Dan uwa ya ce to limamin da kuma sai da ya miƙe sai kuma ya dawo, ya danganta me ya miƙewa. Wataƙila baka can, baka nan wancan satin. Yanzu idan liman yana mana sallar magariba ko ya yi mana raka uku sai ya miƙe ta huɗu, me zai yi? Dawowa zai. In ya ƙi dawowa ma muka ce kuma mu da kuka tabbatar uku akai, ku ƙyale shi ya abarsa shi kaɗai, ku jira shi ya dawo ya gama yi, ku zauna ku yi tahiya tare. Ina jin an gane. To akwai kuma gaɓar da tahiya ya bari sai ya miƙe. Ina jin an gane. Sai da ya gama miƙewa sai kuma aka yi masa subhanallah kuma sai ya dawo.
Wannan ya dama sallah. Ina jin an gane. Ya dama sallah. Saboda idan ka bar tahiya ka shiga tsayuwa, a wajen wanda suke ganin tahiyar wajibi ne, kamar yadda Imamu San'ani yake kai, saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin dan Mas'ud. Ya je ya tsaya, to ya shiga fa wata farilla. Ina jin an gane. Ya kuma dawowa kuma, to wannan tsayuwar a matsayin me take? Yayi ragi a can kenan, yayi ƙari kuma a can. Ina jin an gane. Ya dama sallah. Idan ya dawo ya zauna kuma sai tahiya, ba za a ce sallar ta ɓaci ba, amma dai ya da cakuɗa sallar. Hakan kuma ba daidai ba ne, kamar yadda malamai suka yi bayani. Malam ya ce wa an Umar radiyallahu an rawaito daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, ƙala ici: laisa ala man khalfal imami sahun. Laisa babu ala akan man khalfal Imam, wanda yake bayan liman, sahun, rafkanuwa. Idan kana bayan liman yana jagoranta ka, to kai fa ba maganar wai kayi rafkanuwa a wannan ruwayar. Ina jin an gane. Fa in sahal Imamu, idan kuma limami ya rafkanuwa, fa alaihi wa alaman khalfahu, to yanzu kuma yana kansa da wanda yake bayansa. Allah ya sa an fahimci hadisin. Shi mamu ba maganar mamu wai yayi rafkanuwa idan yana bin liman, ko dama ma an ce da shi mamu ne saboda yana bin liman. To amma kuma idan liman yayi rafkanuwa kuma fa, to fa ya shafa ma. Ina jin an gane. Rawahul Bazzar, ruwayar Imam al-Bazzar ne, wal Baihaqi, da Imam al-Baihaqi, bi sanadin da'if, da sanadi wanda bai inganta ba. Saboda me? Saboda a cikin ruwatu na hadisin akwai wani rawi da ake ce da shi Kharijatu bin Mus'ab. Malamai suka ce da'if, da'ifi ne, hadisin bai inganta ba. To da hadisin ya inganta, abin da yake karantar da mu shine duk lokacin da kake bin liman, idan kai rafkanuwa, to fa kai ba komai a kanka, wannan limami ya ɗauke ma. Ina jin an gane. Haka kuma idan liman ya yi rafkanuwa ya ɗora ma. To kuma sai hadisin bai inganta ba. Sai Imamu San'ani ya ce wal jawabu, jawabi akan wannan, annahu law thabata hadha al hadithu, da wannan hadisin ya tabbata, lakana mukhtassan li'umumati adillati sujudi sahawi, da ya zama taƙaicewa ne, da ya zama ƙaidi ne ga hadisai da suka zo am a dangane da sujjadar rafkanuwa. Hadisai da muka karanta da ku a baya, wanda ya ƙari ya yi kaza, wanda ya kaza ya yi kaza, an ware mamu? An ware mamu, an ce banda mamu, da liman da mamu da mai sallah shi kaɗai du ake magana da su. To wannan shine am, gaman manzanci. To Imamu San'ani ya ce da wannan hadisin ya inganta, to da zai zama ya taƙaice wannan gaman manzancen ne cewa waɗancan hadisan fa ana magana ne akan liman da mai sallah shi kaɗai, banda wanda ake limanta. Shi hadisan da suke cewa in ka yi kaza kai kaza banda shi. Ina jin an gane, saboda liman ya ɗauke ma. To ba su inganta ba, me zai faru? Sai Imamu San'ani ya ce wa ma'a adamu subutihi fal qawlu qawlul hadi. Ya ce to tunda hadisin bai inganta ba, bai tabbata ba, to kuwa lallai idan kai rafkanuwa ko liman kake bi sai ka yi sujjada da rafkanuwa. Allah isa an
Malam, a cikin wannan yanayi da ake sallah mai raka'a huɗu, sai liman ya miƙe zai kawo raka'a ta biyar, ma suka
Na'am. Na'am.
Na'am.
Ai shi liman yana da zai su
Na'am.
To su ma mun iya rasa.
To shine gurin gaɓar tattaunawar shi ma, cewa shi liman da ya kaza ya kaza, a yanzu an ce shi mamu idan ya rafkanuwa ko da liman bai ba sai ya yi sujjada. Ina jin an gane. To yaya shi kuma liman in shi ya rafkanuwarsa kuma babu mamu bai yi ba fa? Ta shafi mamu, saboda muna da hadisi da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara raka'a ta biyar kuma baki ɗayansu akai. Duk da dai akwai tattaunawa, za a ce ai sun bi shi ne tare da su akai biyar ɗin. Yaya lokacin da shi kaɗai yayi su sun gane ba su bi shi ba? Ina jin an gane, amma akwai ruwayoyi da suke tabbatar da ta shafi mamu. An gane?
Yani ina ganin shi yasa wannan hadisin bai sha ba.
Na?
Shi yasa wannan hadisin bai sha ba.
A'a, ba wannan ne ya dame su ba, ta fuskar sanadi ne bai wuce ba. Amma da ya wuce ta fuskar sanadinsa mai kyau ne ya inganta, to zai zama ya taƙaice wa'ancan hadisin a wa'ancan hadisan a aiki da shi.
Halin da ya to shi ma kowace rafkanuwa zai wacce ba liman bai yi ba.
Ai akwai rafkanuwa da zai iya yi wadda liman bai ba, musamman ka gane mun yi bayani wancan satin cewa wai menene ma yake sawa a yi rafkanuwa. A wajen sai Imamu Ibn Hazmin ba a rafkanuwa sai a cikin abubuwa guda takwas wanda mun lissafo su. Amma a wajen Malikiya akwai adadin kabarbari da in ka manta ba kai ba to sai kuma sai ka yi sujjada. To kaga a wajen su kenan zai iya yiwuwa yayi. Ka fahimta? Malam ya ce wa an Thauban عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لكل سهو سجدتان بعدما يسلم. لكل سهو, ga kowace rafkanuwa, sajidatani, za a yi mata sujjada biyu, ba'da ma yusallim, bayan mutum ya yi sallama. Kaga wannan hadisin yana nuna kenan gaba ɗaya ma sujjadar rafkanuwa me ake yi? Ba a duk kawai ake yi. Ba a duk kawai ake yi. Rawahu Abu Dawud, ruwayar Imam Abu Dawud ne, wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah, bi sanadin da'if, da sanadi bai inganta ba. Wai kun tuna me dalilin da yasa sai da ya kusa gama magana akan sujjadar rafkanuwa yake kawo mana da'ifan hadisai? Ya ɗora wa kansa dama Alhafiz Ibn Hajar duk babin da ya buɗe ma da mafi ingancin hadisai zai fara ma da shi, Bukhari, Muslim. Ina jin an gane. Sai ringa biyowa da hadisan Bukhari, sai ringa biyowa kuma da hadisan Muslim shi kadai. Haka haka idan akwai da'ifan hadisi a babin ka jira sa a ƙarshe. Yawwa. Wannan hadisin shi ma bai inganta ba, saboda a cikin sanadinsa akwai wani da ake ce da shi Ismail bin Ayyash. Ismail bin Ayyash, malamai suka ce fihi maqalun wa khilaf. Dangane da wannan rawi din akwai magana a kansa wajen malaman hadisi kuma da saɓani. Imam al-Bukhari ya ce idan yayi ruwayar hadisi daga Ash-Shamiyin, in dai yayi ruwayar hadisi daga mutanen Sham, wanda shi ɗin ɗan Sham ne, in yayi ruwayar hadisi daga mutanen Sham fa hadisuhu sahih, to hadisinsa ingantacce ne. Kun san in an ce rawi da'ifi ne fa akwai lokacin da rawi da'ifi ne ba alal itlaq ba, da'ifi ne lokaci kaza, lokaci kaza kuma ba da'ifi ba ne. Misali, malamin hadisin da ya sami ikhtilati, rikicewar ƙwaƙwalwa, ina jin an gane, shekaru suka yi masa yawa, ko kuma irin makirci da ake yi na hassada tsakanin malamai na da, mahassadansa su ƙona man littattafansa, kamar yadda aka yi wa Ibn Hazmin Az-Zahiri.
Ina jin an gane. Da ya gagare su, aka kai ruwa rana, aka rasa yadda za yi da shi, sai aka ƙona man library. Amma shi bai sami ikhtilati ba. Ice da'uni an ihraqi a raqqin wa kagidin. Ice ku bar ƙona takaddu da littattafai, ku bar ƙona takaddu da littattafai, wa qulu bi ilmin kayyaran nasu mai yadri. Ice ku zo a tattauna, ku faɗi ilimi don mutane su gane wai waye ya fahimci daidai ne. Ice ni ilimi na a ƙirji na iki, ina tashi ne i tafi tare da ni, i sauka a inda na sauka, kuma in mutu abin ne ni da kayana, ba a cikin ba fi buɗunil kutub ba ne ba ilimi. To akwai malaman da aka ƙona musu library, sai zamana saboda ka san malami da ya rasa wani littafin, musamman lokacin ruwaya, gare ya rasa iyalinsa baki ɗaya. To wani tashin hankalin ƙona wannan library ko wani abu makamancin haka, sai ya sami ikhtilati, rikicewar ƙwaƙwalwa, sai ya zama yana ba da hadisan annabi ba daidai ba. To sai a ce daga lokacin da aka ƙona librarinsa, da hadisan da ya bayar da'ifai ne, ba su inganta ba. Amma kafin nan sai a ce sun inganta. Ina jin an gane. Ko a ce ruwayarsa lokacin yana guri kaza ta inganta, amma ta guri kaza bata inganta ba. To Imam al-Bukhari ice wannan rawi din ice in yayi ruwaya daga wajen mutanen Sham, ice fasahe, ice to ruwayarsa ta inganta. Sai Imam San'ani ya ce wa hadha al-hadisu min ruwayatihi an ash-shamiyyin. Ice to wannan kuma ruwayar sace daga wajen mutanen Sham. Ice fa tad'iful hadithi bihi fihi nadar. Ice a ce hadisin da'ifi ne saboda wannan rawi din, to akwai abin dubawa a ciki, tun daga abin da Imam Bukhari ya faɗa. Kenan li kulli sahwin sajdatani ba'da ma yusallim, cewa hadisin da'ifi ne akwai tattaunawa. To daga nan za mu gano cewa me isa wasu malaman suka ce ita fa sujjadar rafkanuwa kawai ba'da salami ne. Su a wajen su wannan hadisin ya inganta. An gane? Yau. To da wannan ne kuma malam ya rufe mana magana akan sujjadar rafkanuwa. Malam ya shiga magana akan sujudu tilawatil qur'an. Wa an Abi Huraira, ya ce ruwaya daga sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya kare yadda da shi, kala ice sajadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ice mun yi sujjada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi a cikin karatun iza sama'un shaqqat, a cikin karatun wannan sura, daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya ce wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, wa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. A nan wajen akwai sujjada. Ice to mun karatu a cikin wannan surar da annabi da aka zo nan gurin muka yi sujjada. Wa iqra bismi rabbik, da kuma karatu a cikin wannan sura ɗin ta iqra, daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. To daidai wannan wajen wasjud akwai sujjada a wajen, mun yi sujjada a wannan waje ɗin. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim. Malam ya kawo mana wannan hadisin ne don ya nuna mana kai tsaye shar'antuwar sujjada ta karatun Ƙur'ani. Ina jin an gane. Hadisin dalili ne akan shar'antuwar sujudu tilawa, sujjada ta tilawa ta karatun Ƙur'ani. Malamai baki ɗaya sun yi ijma'i akan shar'antuwarta. Kawai inda suka yi saɓani shine wai wajibi ce ko ba wajibi ba ce, kuma a ina da ina ake yin sujjadar. A nan ne malamai suka yi saɓani. Jumhurin malamai suka ce sunna ce. Imam Abu Hanifa ya ce kai, wajibi ce fa, wajibi ce amma ba farilla ba.
Wajibi ba farilla ba, saboda shi Imamu Abu Hanifa a wajensa akwai bambanci tsakanin wajibi da kuma farilla. Ina jin an gane. A wajensa abin da yake farilla ya fi wajibi ƙarfi. Ina jin an gane, amma dai dubin duk wanda ba kai ba ka saɓawa Allah. Wajibin ghairu fard, ghairu fardin. Sannan ya ce amma a wajen wanda yake karatu da kuma wanda yake sauraro, idan mai karatun ya yi sujjada, to sunna ne shi ma ya yi sujjada. Wasu daga cikin malamai suka ce wa illam yasjud, ko mai karatu bai yi sujjada ba, to sunna ne kai da kake sauraron sa kai sujjada. Kenan idan an fahimce ni, wasu malamai suna ganin in fa mutum ya zo yana karatun Qur'ani ya biyo ta kan sujjada, shi bai yi sujjada ba, kai da kawai ji kake saboda kirinki sai ka je za ka yi sujjada, suka ce to a'a. Wasu malamai suka ce a'a, ko bai yi ba kai za ka iya yi. Wanne gurare ne ake yin sujjada? Imamu Shafi'i ya ce ana yin sujjada ne a waje 11. Imam Abu Hanifa ya ce ana sujjada ne a guri 14 a cikin Ƙur'ani. Muna da magana nawa yanzu? Magana biyu. Sannan dai Imam Abu Hanifan ice a cikin Suratul Hajj, a cikin Suratul Hajj za mu karanta da ku a gaba, akwai guraren sujjada guda biyu. An gane? To an yi saɓani. Imam Abu Hanifa yana ganin sujjada ɗaya ce a cikin Suratul Hajji. An gane? Wasu daga cikin malamai suna ganin a'a, biyu ce. Sannan Imam Abu Hanifa yana ganin akwai sujjada a cikin Suratu Sad, wasu kuma suna ganin a'a, babu. To kun ga wannan dole ya kawo saɓani wajen adadi. An gane? Imamu Ahmad shi da waninsa ice a waje 15 ake yin sujjada. Magana ta nawa? Muna da 11, 14, to ga 15. Imamu Ahmad kuma shi yana ganin babu sujjada ma a cikin Suratul Hajji, kuma babu ma a cikin me? A cikin Suratul Sa'ad a wajen Imamu Ahmad. Ana ganewa? Haka kuma sun yi saɓani kan cewa wai ita sujjadan nan, bari in haɗe mana in mun zo gaba shikenan wucewa za mu yi da ita da sujudu shukuri, wai sallah ce? Eh? To kenan za a yi ba alwala ba tare da an kalla alƙibla ba? Eh? Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu kuma suka ce sam, sai an yi alwala. An gane? To bari in karanta mana wata magana ta Imam Ibn Hazmin da take cikin Al-Muhalla, magana mai tsaho, sai Imam San'ani ya gutsuro wata gaba wadda ta wadatar. Yake cewa thumma ra'aitu Ibn Hazmin, sai na ga Ibn Hazmin rahimahullah, ko kuma summa ra'aitu Libni Hazmin, sai na ga wata magana ta Ibn Hazmin fi sharhil Muhalla, a cikin littafinsa Al-Muhalla fi sharhil Mujalla bil Hujaj wal Athar. Ibn Hazm rahimahullah ya ce as-sujudu fi qira'ati al-Qur'ani laysa raka'atan. Ice sujjada ta karatun Qur'ani ba fa raka'a bace, aw raka'ataini, kuma ba raka'o'i guda biyu ba ne. To saboda haka falaysa salatan, saboda haka ba sallah bace. Idan aka koma cikin Muhalla inda ya kwaso zancen cewa ya annabi dai ya gaya mana sallar dare da sallar yini raka'a biyu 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 ce, sai ce to duk sallar da ba raka'a biyu ba ba sallah bace, sai in an samu wani nassi da ya tabbatar da cewa sallah ce. Kamar me? Kamar witiri, raka'a ɗaya ce amma an samu nassoshi da suka nuna witiri menene? Sallah ne. Kamar sallar jana'iza, ina ja an gane, An samu nassoshi da suka nuna sallah ce. To su kuma a wannan a sujudi tilawatil Qur'an ba a sami nassi da ya nuna sallah bace ba. Sai ici gaba da magana, ice wa idza kana laysa salatan, idan ta zama kuwa ba sallah bace, ice fa huwa jaizun bila wudu, to ya halatta ayi ba tare da alwala ba. Walil junubi, kai mai janaba ma zai iya yi. To kun ga a nan gabar za ku ga a wajen Imam Ibn Hazmin ko kana da janaba zaka karanta me? Qur'ani. Shi yasa har ma yake cewa mai janaba ma zai iya yin sujjada ta tilawa. Yace wal ha'id, da mai haila ita ma, wa ila ghairil qibla, ice kuma zaka iya kallon kudu ko arewa ma kai. Kasa'ir zikiri, kamar sauran zikirai, ice wala farq, babu ba bambanci. Izlam yulzamu alwudu'u illa lis-salati, saboda ba a lazimta alwala ba sai in za a yi sallah. Walam ya'ti bi ijabihi li ghairi salati qur'an, ice ba mu samu wata aya ba qur'ani da ta wajabta yin alwala a cikin abin da ba sallah ba, ba mu samu ba. Wani zai iya cewa yaya dawafi? Ina jin an gane. To shi Imam Ibn Hazmin dawafi ma sallah ne, ko ba a gane ba? Yawa. Wala sunna, ice ba mu samu hadisi ba, wala ijma'un, kuma ba mu samu ijma'i ba. Wala qiyasun, kai ko qiyasi babu. To ya ya ce wala qiyasun? Me yake nufi ba shi da baya yin hujja da qiyasi, kuma ya ce wala qiyasun, ko qiyasi babu? So yake ya ce ku da kuke wajabta sai an yi alwala, ko qiyasin naku da kuka yadda da shi fa babu. Fa in qila, ku kalli wata magana, ice idan aka ce as-sujudu minas sala, idan suka ce da mu ai sujjada wani yanki ne na sallah, ita kam sujjada yanki ne na sallah ko ba yanki ne na sallah ba? Yanki ne na sallah. Ice to idan suka ce da mu ai as-sujudu minas salati wa ba'du salati salatun, ice in suka ce da mu sujjada wani yanki ne na sallah, wani yanki na sallah kuma sallah ne, saboda haka dole sai an yi mata alwala. Ice kulna, sai mu ce da su wat takbiru, kabbara ita ma ba'du salami, wani yanki ne na sallah, wal julusu, zama ma wani yanki ne na sallah, wal qiyamu, da mi tsaiwa ma wani yanki ne na sallah. Ice wassalamu ba'du salati, ice sallama ma wani yanki ne na sallah. Fala fahal yaltazimuna alla yaf'alu ahadun shay'an min hazihi al-af'ali wal aqwali illa wa huwa ala wudu'in? Yace yanzu za su wajabta mutun cewa ba zai tsaya ba, ba zai zauna ba, ba zai ce Allahu akbar ba sai yana da alwala? Za su faɗa haka? Yace hadha la yaqulunahu, ya ce ba za su faɗi wannan maganar ba, su ma sun sani. Wala yaquluhu ahadun, ya ce kai ba wanda ma zai faɗi wannan maganar, kenan wannan maganar ta rushe. In dai mun riƙe wannan a matsayin wuƙar gindi, to bari mu shiga cikin hadisan da ya kawo mana. Malam ya ce wa an ibn Abbasin radiyallahu anhuma, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da su biyun, ƙala ya ce sad sad laysat min azaimis sujudi. Ice sad laysat, bata kasance ba, min azaimis sujudi, bata kasance a cikin sujjadoji da aka samu hadisai da suke kwaɗaitarwa suke sunnanta a yi ta ba. Sujjada a nan da ya ce sad yana nufin sujjadar tilawa da take cikin suratu sad. Ba a samu hadisai da suke kwaɗaitar da a yi ta ba, da suke nuna sunna ce a yi ta ba. Wataƙila yanzu za ku gane me isa wasu daga cikin malamai suka ce babu sujjada a ina? A suratu sad. An gane? Ice ba a samu hadisai ba. Yace wa qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasjudu fiha, sai dai fa na ga annabi yana yin kuma sujjada. Annabi dai yana yi, Amma kuma ba a samu ruwayoyi da suka kwaɗaitar da a ringa yi ba. To me yasa ya faɗi wannan maganar? Koma cikin suratu Sad ɗin, ka ga sujjadar. Malamai suka ce za ka ga Allah yana ba da labarin Annabi Dawud ne, ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Allah ya ce wa zanna Dawudu, Annabi Dawud ya tabbatar da, wa zanna a nan ba wai ya zata ba, wa zanna ai wa aiqana, i tabbatar wa Dawudu annama fatannahu, cewa tabbas fa mun jarrabe shi. Fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar ubangijinsa. Wa kharra raki'an, ya faɗi ƙasa yana mai sujjada, wa anaba, ya koma ga Allah yana mai tuba zuwa gare shi. Kaga ba umarni aka yi mutane su sujjada a wajen ba, kawai labari ake bayarwa Annabi Dawud yayi. Ina jin an gane. Shi isa a wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan sujjadar, sai Annabi ya ce, ice sajadaha Dawudu tauba, ice Annabi Dawud yayi wannan sujjadan ne yana mai tuba, wa sajadnaha shukran, mu kuma mun yi ta ne muna godiya ga ni'imar Allah. Kenan ba sujjada ce ta tilawa ba kenan, sujudu shukur ce. Shi yasa wasu malamai suka ce babu sujjada sujudu tilawa a suratu Sad, suka ce a'a. Wasu malamai kuma suka ce akwai. Me dalilin su? Annabi yayi. Allah ya sa ana gane tattaunawa. Kun ga kenan sabanin da suke samu ba wai tsabar san zuciya ne da ra'ayin riƙauni, na riƙe ra'ayi kaza ba zan sauka ba. Iya tsoron Allah su haka suka fahimta a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa anhu, an dai rawaito daga gare shi Abdullahi dan Abbas ko, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama sajada bin najmi, yayi sujjada a cikin suratul najmi. Rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari da Muslim. A ruwayar Imam al-Bukhari ne. Idan kun lura fa mun faɗi adadi adadi, wasu malamai sun ce ana sujjada ne a guri 11, wasu sun ce 14, wasu sun ce 15. To gashi a hankali muna fito da guraren ko? Yawwa. A suratul najmi, a ina sujjada take a cikin suratul najmi? Ayar ƙarshe, aya ta 62 ko, inda Allah ya ce fasjudu lillahi wa'budu. Fasjudu lillahi, akwai sujjada a nan wajen a cikin suratul najmi aya ta 62. To annabi yayi sujjada a wajen. Malam ya ce wa an Zaid bin Thabitin, ruwa daga Zaid bin Thabit radiyallahu an, Allah ya kare yadda da shi, kala ici qara'atu ala annabi sallallahu alaihi wa sallam an-najma, ice na karanta wa annabi tsira da aminci tabbata a gare shi an-najma, ai suratul najmi, falam yasjud fiha, amma bai yi sujjada ba. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. To yaya? Anan annabi yayi sujjada, a can an karanta masa bai yi sujjada ba. Kun gane me yasa malamai suka yi saɓani cewa wai idan mai karatu yana karatu bai yi sujjada ba, kai za ka yi? Wannan hadisin da muka karanta ba hujja ba ce? Ya karanta wa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi sujjada ba, to annabi ma kuma sai bai ba. An gane? Kuma ya tabbata annabi shi lokacin da shi yake karantawa kuma ya yi sujjada. To me ya hana shi a nan? Eh? To kaga wa'ancan za su fake a nan, amma sai Imamu San'ani ya ce a'a, a'a, wannan hadisin kwata-kwata ba ku da hujja a kai, musamman masu cewa ba a sujjada a surorin da suke al-mufassal. Surorin da suke al-mufassal. Mun tattauna da ku akan wani surori ne al-mufassal ko?
Suratul Najmi tana cikin surorin da suke al-mufassal ne, duk da saɓani da malamai suka yi. To ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya yayi sujjada a ciki, kenan ana yi. To sai suka makale wannan hadisin na Zaid bin Thabit muttafaqun alai cewa gashi an karanta Annabi kuma bai yi ba. Sai Imam San'ani ya ce bai yi ba ne dan ya nuna muku ba wajibi bace. Yaya a can dan ya nuna muku sunna ce, a nan kuma ya ƙi dan ya nuna muku ba wajibi ba ne. Ina jin an gane. Yace to magana ta ƙare, sai a shiga wani zancen. Malam ya ce wa an Khalid bin Ma'dan. Wannan Khalid bin Ma'dan tabi'i ne, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Ƙala ice fuddilat suratul hajji bisajdataini. Fuddilat, an fifita suratul hajji bisajdataini, da sujjada guda biyu. Bi ma'ana duk saurorin surorin da ake sujjada a ciki zaka tarar a guri ɗaya ake, amma suratul hajji sai gashi har sau biyu. Ina jin an gane. Da ina da ina? In ka koma cikin suratul hajji zaka ga a daidai faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. A daidai faɗin Allah alam tara, yanzu baka gani ba, anna Allah, cewa shi Allah, yasjudu lahu, yana sujjada a gare shi, man fis samawati, waɗanda suke cikin sammai, wa man fil ardi, da waɗanda suke cikin ƙasa. A daidai faɗin yasjudu lahu ana sujjada a wajen aya ta 18 a cikin suratul Hajj. In ka matsa aya ta 77 ma za ka ga Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u, sai ce wasjudu. To wannan wasjudu kamar Allah ya mana umarni ne, lokacin da kake karatu ka zo wajen, ku faɗi ku yi sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai a zubi a yi sujjada guri guda biyu. Allah isa an gane. Amma malam sai ce rawahu Abu Dawuda fil Marasil. Sai Abu Dawud ya yi ruwayar wannan hadisin ne a cikin marasil, hadisan da suke mursalai ne. Hadisai kuma da suke mursalai ne kun san ba sa wucewa ko? To amma malamai sai suka ce abin mamaki ta yanda Abu Dawud zai ruwayar wannan hadisin ya jefa shi cikin hadisai da suke mursalai, bayan ya yi ruwayar hadisin a cikin dai Sunan Abi Dawud ɗin muttasili da cikakken sanadi, kuma ya jefa shi a can. Ina jin an gane. To wannan ba abun mamaki ba ne, duk wani malamin hadisi in ka bibice shi za ka sami wata gaba da ‘yan uwansa malamai suka ci gyaransa ya yi tuntuɓe abin da yawa. Ina jin an gane. Za ka ji fa an ce malami kaza ya haddace hadisan Annabi 100,000 kaza. In fa an ce ya haddace, ba fa wai wannan bakin da muke karanta ba, haddasana wani qala an wani, haddasana wani an wani, a hadisi ɗaya akwai mutum biyar, a hadisi wancan akwai bakwai, can shida, can kaza, duk ya haddace ƙwaya kaza. Wani a ce ya haddace hadisan Annabi sun kai miliyan 1, wani sun kai miliyan 1 da wani abu. Ina jin an gane. Ana ganewa? To don Allah wanda ya wannan hadda, dan ka zo ka bibice shi a hadisansa 500,000 ka samu kuskure ƙwaya 500, ai a ɗaga maka ƙafa ko? To ballantana babu yanda za ka yi ka samu kuskure 500, wataƙila ka samu ƙwaya 50, 30, 20, shine kusakuran da za ka samu. Fuddilat suratul hajji bi sajdataini, rawahu Abu Dawud fil Marasil. Imam At-Tirmidhi yana da wannan hadisin gashi nan a ƙasa. Malam ya ce wa rawahu Ahmad, Imam Ahmad ma yayi ruwayar hadisin, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, mausulan, cikakke, ba mursali ba, ba tsinkakken ba, da tsinkakken sanadi ba.
Min hadisi Uqba bin Amir, amma ta hanyar Uqba bin Amir, ba ta hanyar Khalid bin ta hanyar Uqba bin Amir. Wa zada, ya ƙara a cikin ruwayar, faman lam yasjudhuma fala yaqra'ha. Faman lam yasjudhuma, duk wanda ba zai yi sujjada a wannan guraren guda biyu ba na suratul hajji, annabi ya ce to fa la yaqra'aha, to kar ya karanta suratul hajji. Ka san ba za ka yi sujjada ba, to kar ka karanta suratul hajji. Wa sanaduhu da'ifun. Malam ya ce sanadin wannan ƙarin bai inganta ba, ƙarin faɗin cewa faman lam yasjudhuma fala yaqra'aha, wannan maganar bata inganta ba, bata inganta ba. Wannan ƙarin faman lam yasjud kuma fala yaqra'aha, in ka koma cikin ruwayar Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa, zaka tarar babu wannan ƙarin a wajen. Ina jin an gane. Yau to kun ga a cikin suratul hajji muna da sujjada guda biyu ko? Malam ya ce wa an Umar radiyallahu anhuma, ruwaya daga Umar Allah, wa an Umar radiyallahu anhu, ruwaya daga Umar Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ici ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna namurru bisujudi, inna tabbas mu ɗin nan namurru bisujudi, muna wuce sujjada, muna karatun Qur'ani. Faman sajada, wanda ya sujjada, faqad asaba, to ya dace, ai ya dace da sunna. Wa man lam yasjud, wanda kuwa bai yi sujjada ba, fala ithma alaihi, to babu laifi a kansa. Rawahu al-Bukhari, ruwayar Imam al-Bukhari ne. Wa fihi, a cikin dai ruwayar Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari, inna Allah lam yafrudu sujuda, Allah bai farlanta wa mutane sujjada ba, illa anna sha'a, mun ga dama ne zami. Kenan wannan hadisin shine hujjar wa'anda suke cewa sujjada ta karatun Qur'ani ba wajibi ba ne ba. Wa huwa fil Muwatta, malam ya ce kuma wannan ruwayar ma Imam Malik yana da ita a cikin Muwatta tasa. Allah ya sa ana ganewa. Na'am.
Na ga wannan hadisan nan da na biyu duk ba a magana annabi a cikin su ba.
Ga maganar Wancan ruwayar da wacce?
Annabi a cikin su. Da wannan.
Wannan ta Sayyidina Umar? Na?
Wa an Zaid bin Thabit.
Ruwayar wa an Zaid bin Thabit radiyallahu anhu qala qara'atu ala an-nabiy, an yi maganar annabi.
Wa an Ba shi ya sa ba, wannan na ƙasan nan, an Khalid bin Ma'ad.
A dama ai na yi bayani na ce Khalid bin Ma'adan, na ce tabi'i ne. Ya kwa tabi'i ya zai ruwa daga manzon Allah? Ya ga annabi ne? Yawwa. Shi isa ai Abu Dawud ya ce hadisin mursali ne. Mun sha yin bayani a nan, wani hadisi ne hadisi mursali? Eh? Hadisu tabi'i an rasulillah, tabi'i da bai game da annabi bai zo ya ma ruwaya daga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin mursali ne. Bai ga annabi ba kuma ya ce yayyo ruwaya daga annabi, sai a ce hadisin mursali ne, ya tsinke, ba za a aiki da shi ba. Shi yasa na tsaya nake ta bayani ko cewa wasu daga cikin malamai suka ce abin mamaki sai Abu Dawud ya yi ruwayar hadisin fa muttasili ba tare da wannan tsinkewar ba, ta hanyar Uqbatu bin Amir, wanda shi sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma duk da haka ikawo wannan hadisin ya jefa shi a cikin mursalai. Sannan shi kansa Hafiz Ibn Hajar ya ce rawahu Ahmad wa Tirmizi, sai ya ce mausulan. Me mausulan? Cikakke ba tsinkakke ba, ta hanyar Uqbatu bin Amir. An gane? Yawwa. Malam ya ce Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, ruwa daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da su biyun, da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin al-Khattab. Qala, ice kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance ya qara'u alaina alqur'ana, yana karanta mana qur'ani. Fa'iz, ashe annabi malamin qur'ani ne ko? Duk wanda ya koyi qur'ani a wajen sa ya me? Ya koya. Shi kuma a wajen wa ya koya? A wajen Jibrilu. Eh, Jibrilu dattijan arziki. Ana ganewa? Fa'iza marra bisajdati, idan ya biyo ta kan wata sujjada, kabbara, sai ya yi kabbara. Imamu San'ani ya ce to tsaya, wannan wace kabbara ce? Ice takbiratul iftitah, ice kabbara ce ta buɗe sujjada. Takbir kamar takbiratul ihrami ce. Ba mun yi magana da ku ba, Imamu San'ani ya ce sujudus sahwi ma ana yi musu takbiratul ihram, ana ganewa? To haka nan ma ya ce to takbiratul ihram ce, takbiratul iftitah. Idan to kenan za ka yi takbiratul naqli kuma ko? In ka ce Allahu akbar, yanzu ka buɗe za ka yi sujjada. To kenan ana jiran ka kuma za ka tafi sujjadar kai wata kabbarar kenan ko? Ice ba sai ka yi ba, saboda me? Ice ba a rawaito ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wahala fa addinin, ba wahala. Wa sajada, in yi kabbara, kabbara wa sajada, sai ya kabbara ya sujjada, sai ya ce wa sajadna ma'ahu, mu ma sai mu yi sujjada tare da shi. Rawahu Abu Dawud bi sanadin, Imam Abu Dawud ne yayi ruwayar hadisin bi sanadin, da wani sanadi wanda fihi linun, a cikin sanadin fihi linun, akwai rauni a cikin sanadin, akwai rauni a cikin sanadin. Amma Imam al-Hakim yana da hadisin, Imam al-Hakim yayi ruwayar wannan hadisi, sannan kuma Imam al-Hakim din ya ce innahu ala sharti Muslim, ala sharti shaykhaini kai. Yace wannan hadisin shi yayi ruwayar sa ta bisa sharadin Imam al-Bukhari da Muslim, kenan hadisi ya inganta a wajen Imam al-Hakim. A Sheikh Al-Bassam ma cewa yi asluhu fi sahihain bi lafzin akhar, ya ce wannan hadisin asalin sa yana cikin Bukhari da Muslim da wani lafazin na daban. Ana ganewa? Kenan wannan hadisin yana koyar da mu cewa idan mai karatun Qur'ani yana karanta, in yi sujjada, mu ma sajadna ma'ahu, za mu yi sujjada tare da shi. Kenan hujja ce kan cewa mai sauraro shi ma yana yin sujjada. An gane? Yawwa. To wai in aka yi sujjadan nan kan me ake cewa a ciki? Shiru ake yi? A subhana rabbiyal a'la za a ce? Ko subuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruh? A an rawaito ruwayoyi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sujjadar tilawa ta Qur'ani. Shine sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan zikirin ake yi. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ana ganewa? Malam ya ce wa an Abi Bakrata radiyallahu an, ruwaya daga Abu Bakra, Allah ya kare yadda da shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce tabbas annabi tsira da aminci tabbata a kare shi, kana ya kasance idza ja'ahu khabaru yasurruhu, idan wani labari ya zo masa, yasurruhu, da ya faranta masa, kharra sajidan lillah, Sai ya faɗi ƙasa yana mai sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahul khamsa, su biyar ne suka yi ruwayar hadisin. Idan an ce al-khamsa, ma adaman wa man, banda wa dawa, banda Bukhari da Muslim. Yawwa, banda Bukhari da Muslim. To sai kuma malam ya ce mana illan Nasa'i, in banda Imamun Nasa'i, bi ma'ana ka ƙara cire Nasa'i, sai ya zama Imamu Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Ahmad, su suka yi ruwayar hadisi ɗin. Wataƙila kun gane sirran da ya sa kafin in karanta wannan hadisin muka tsaya muka karanta wai wace addu'a ake yi a cikin sujjada ta tilawa, ko? Saboda mun gama da magana akan sujjada ta tilawa, yanzu kuma mala ya fara kawo mana hadisai akan sujudu shukuri. To ƴan uwa, mu fahimci wani abu a nan wajen. Allah ya faɗa ice la in shakartum la azidannakum. Idan ne muku ni'ima, in kuka yi mun ashukuru, ni kuma zan ƙara muku. To da yawan mutane suna fahimtar cewa ashukuru a nan godiya shine Allah ya ma ni'ima sai ka ce alhamdulillah, sai ka ja bargo sai ka yi bacci, shi kuma sai ya ƙara maka. To ba haka ake nufi ba. Wannan attahamidu kai, attahamidu kai shine ka ce alhamdulillah da bakinka. Ita kuwa ashukuru ƙara zage dantse ne wajen ɗa'a ga Allah da kuma kiyaye saɓan Allah. Wannan shine ashukuru. Allah ya ma wata ni'ima sai ka tuna ba fa na yin azumi ranar Alhamis da Litinin, sai ka ga wanda ya mun wannan ni'imar ya kamata in ƙara dagewa wajen bauta a gare shi, sai ka fara azumi a wannan lokacin. Allah ya ma wata ni'ima, kana da wani ciwo a jikinka, ana shirin a yi maka aiki, sai an kashe miliyan 10, shikenan ana addu'a ana addu'a, aka je aka gwada sai aka ce ai ka warke. Allah ya ma ni'ima, sai ka ce to a kasa miliyan 10 nan biyar, ba sai da yawa ba, a ɗau miliyan 2 a taimaka a guri kaza da kaza. Wannan a shukuru kenan. To shine idan kayi sai Allah ya ƙara maka. To yana daga cikin kuma ashukuru, idan Allah ya ma ni'ima ka haɗu kai sujjada, saboda ita ma bauta ce ga Allah. Ina jin an gane wannan. Kwa za ka tabbatar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah ya raba dare, an san sallah Annabi, akwai sallar da a raka'a ɗaya ya karanta Suratul Baqara. Wanda yake tare da shi a sallar ice da ya fara karanta Suratul Baqara, nace ai zai tsaya in yaje aya ta 100. Ice ije na ji ya wuce, nace to sai ya karance Suratul Baqara kenan. Ice naje ƙarshen Baqaran nan, ice kawai sai na jiyo shi a Nisa'i. To ikarance Nisa'in nan, ice ya dawo ikarance Ali Imrana. Ice yayi sujjada ya daɗe irin yayi ruku'u ya daɗe irin dadewar da ya a tsaye yana wannan karatun. Yayi sujjada kai ya dago daga ruku'u ya ƙara dadewa irin wannan dadewar a tsaye. Ya ƙara sujjada ya daɗe irin wannan dadewar. Haka sallarsa take. Wannan ne yasa ta kai har kafafuwansa suna tsagewa. To tsananin soyayya da take tsakaninsa da Aisha radiyallahu anha sai abin yake damunta. Su ce, "Oi ya Rasulallah, wannan abin da kake ta yi kana gaji da jikinka, wai kan ba Allah ya yafe ma zunubanka na baya ba idan ka yi da nan gaba, idan kana shirin yi, ka zo ka kwanta mana ka huta." Sai ya ce, "Haba Aisha, afala akunu abdan shakura, yanzu ba zan zama bawa ba mai godiya ga Allah da ya mun wancan ni'imar na yafe mun, to kuma ba zan yi ashukuru ba, la in shakartum la azidannakum." Allah ya sa abin ya fito fili. Yawwa, to sujudu shukuri rawahul khamsa illa an-Nasa'i. Wai so nake mu karasa hadisan babu, ai za mu iya ko? Malam ya ce wani Abdurrahman bin Auf, ruwaya daga Abdurrahman dan Auf radiyallahu an, Allah ya kare yadda da shi, kala ici sajadan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, ice annabi tsira da aminci itabbata a gare shi yayi sujjada, fa atala sujuda, ya tsawaita sujjadar, ya daɗe a cikin sujjadar, thumma rafa'a ra'sahu, sannan sai ya dago kansa, wa qala, sai ya ce inna Jibrila atani, ice tabbas Jibrilu ya zo mun, fa basharani, yayi mun bishara, fa sajadtu lillahi shukra, sai na yi sujjada ina mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Hakim.
Wannan hadisan duk suna nuna mana shar'antuwar sujudu shukuri. Wasu wata ruwayar ta nuna zuwa akai aka ce da Jibril ya zo yayi wa Annabi albishir cewa ai duk wanda ya ma salati ɗaya Allah zai masa 10. Sai Annabi ya faɗi yayi sujjada. Yanzu mu ya kamata mu wannan sujjada ko Annabi ne ya kamata? Mu ya kamata mu. To amma saboda tsabar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare mu, sai ya faɗi yayi sujjada ya ji daɗi. Shi yasa wani lokacin in ka karanta sunnar Manzon Allah, kai karatun aƙida, ka kalli manzon Allah, zaka ga ko ba manzo ba ne annabi ba, ko Allah bai ce kai ma da'a ba, soyayyar da ike ma kadai da neman ma tsira da ike kadai ya isa ya wajabta ma kai mar da'a. Ballantana kuma Allah ya umarce ka kai mar da'a. Bi shi filin alkiyama. A filin alkiyama Allah zai fushi ya ki kula kowa. Ba dai hisabi kuka zo a yi muku to ba za a yi ba. Kun san ku tambayi duk wanda ya je ake masa shari'a a kotu, za ka ga da aitai je ka ka dawo, je ka ka dawo, gara kawai a hukunta shi ko ma me za a yi mar a yi mar. To haka a lahira Allah zai ki kula kowa. A ƙarshe a gaji a ba annabawa, kowa yana tsoron zuwa yana ba da uzuri, har a zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas yau rana ta ci. Sai ya tafi gaban al'arshi ya faɗi ice Allah zai mara insutolin na wasu kalmomi wanda a lokacin Allah ya kimsa masu ya masa kirari, sai ya nemi ceto. Sai Allah ya ce nemi ceto mu baka, roƙe mu mu baka. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya aka ce man ahabbun nasu ilaika ya Rasulullah? Ya ce Aisha. Wa ka fi so duk duniya? Ya ce Aisha. Aka ce a maza? Ya ce babanta. Fatima, yanda yake son Fatima, idan ta taho baya jira ta zo, zuwa yake ya taro ta. Ina jin an gane. Yanda yake son Khadija radiyallahu anha, wataran Halatu ‘yar uwar Khadija ta zo gidan Annabi ta yi sallama, sai ijiyo maganarta. Ya ruɗe, ya ɗauko wannan ya kamata yana cewa Allahu innaha Hala, ya Allah Halatu ce ta zo. Aisha ranta ya ɓaci, wai Khadijan ma ta rasu, ba a ƙyale su haka ba, ana tuna Khadija. Amma ka duba a wannan gabar da ake cikin tashin hankali da aka ba shi dama ya ceto, bai ce Allah Aisha, Allah Fatima, bai ringa lissafo ‘ya'yansa da matansa ba, sai ya ce Rabbi ummati, ya Ubangiji al'ummata. Haka zai je bakin siraɗi shi da sauran annabawa, an kasa zama guri ɗaya, yana gurin siraɗi, yana gurin mizani, awon ka ayyuka bayi, so yake a wuce, suna ta rabbi sallim, rabbi sallim, Allah ka tseratar da su, Allah ka. Haka wannan kaɗai in kana karanta zai wajabta ma ka girmama manzan Allah, ka so manzan Allah, ka yi ɗa'a wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana Allah ya nemi ka yi masa ɗa'a. Ya haɗi ya yi sujjada don farin ciki ga wannan abu da ya samu bayinsa. Hadisi na ƙarshe a babin, malam ya ce wa anil Bara bin Azib radiyallahu an, ruwaya daga Bara'u ɗan Azib, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce annan nabiya, tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'asa Aliyan ilal Yaman, ya tura Aliyu zuwa ga Yaman. Fa zakara alhaditha, ya ambaci hadisin, hadisi ne mai tsaho. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya gutsuro mana abin da ya shafe mu ne a nan wajen. A cikin hadisin ƙala sai ice fakataba Aliyun bi islamihim, sai Aliyu ya yi wasiƙa ya aiko wa Annabi cewa ya Rasulallahi, mutanen Yaman fa sun musulunta ya manzan Allah. Annabi ya tashi Aliyu, ka je Yaman a yi musu da'awa, a kira su zuwa ga addinin Allah. Ya je kuma ya nasara, ya rubuto takarda, ya taso ɗan aike ya turo shi ya kawo wa manzan Allah cewa sun fai imani. Falamma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alkitaba, yayin da Annabi ya karanta wannan wasiƙa, dama Annabi ya iya karatu da rubutu ne? Eh?
Na'am, bai iya ba. To me ake nufi da yayin da ya karanta wannan wasiƙa? Yayin da ya sa aka karanta masa. Tunda shi ya sa aka karanta masa, to shi ya karanta. Yawwa, kan wani ya rikita kai, ya ritsa kai, ya ce a to ya kaza kuma kaza. Kun san annabi ne kaɗai zaka ce bai iya karatu da rubutu ba ka yabe shi, waninsa kuma ka zage shi. Duk wanda aka ce bai iya karatu da rubutu ba an zage shi, amma an kace annabi bai iya karatu da rubutu ba ka yabe shi, saboda bai iya karatu da rubutu ba ya zo da littafin da ya gagaru wanda suka iya karatu da rubutu daga farkon aiko shi kawo ƙarshen duniya. Kuma Allah ya hana shi ya iya karatu da rubutu ne saboda kar maƙaryata su ce shi ya zauna ya rubuta abinsa. To bai ma iya karatun ba, bai iya rubutun ba. Yayin da falamma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alkitaba kharra sajida, sai ya faɗi ƙasa yana mai sujjada. Rawahul Baihaqi wa asluhu fil Bukhari. Wa asluhu fil Bukhari yana nufin wa asluhu fi sahihil Bukhari. Asalin hadisin yana cikin sahihul Bukhari. A cikin hadisai da suke nuna mana shar'antuwar sujjada akwai hadisin sujjadar Ka'ab bin Malik, hadisi mai tsawo da aka fita Tabuka. Ka'ab bin Malik bai fita ba, shedan ya rinjaye shi, annabi ya sa aka kaurace mar, aka daina kula shi. Bayan saukar ayoyi a cikin suratul Tauba an yafe mar, shi ma ya faɗi yayi sujjada. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.